الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، وبعد. أن أما سجرما، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yin godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wadda ya maimaita mana wannan lokaci mai tarin albarka da muke saduwa a masallaci na Don 3, Angon Wuse na birnin tarayya Abuja, ƙasarmu Najeriya, da muke haɗuwa domin karanta ayoyin Alkur'ani mai girma da kuma ƙoƙarin fassara ma'anoni da yin addu'a Allah ta'ala ba mu ikon aiki da waɗannan ayoyi da kuma cikawa da imani. Ƙasanmu Najeriya, Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya. Waɗanda suke nufin wannan ƙasa da sharri, Allah ya mana maganin su. Mun kwana ne a wancan mako mun kwana kan gaba ta aya ta 44. Idan ba manta ba, za mu tashi akan aya ta 45 cikin suratul Baqara. Wasta'inu bis sabri was sala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
To wannan aya aya ce babba, duk da zaka samu kalmominta kaɗan ne, gajeriya, amma ta ƙunshi ma'anoni masu yawa, masu girman gaske. Musamman duk inda aka ambaci haƙuri, to wa'azi ne mai yawa a ciki. Kuma idan kai sa'a aka haɗa da sallah, babban al'amari ne sallah. Sallah tana da girma ƙwarai. To kuma sai aka yi sa'a sai aka haɗa su a waje guda. To gabanin wannan, idan mun tuna, Allah ta'ala yana cewa da mu, shin kuna umurtar mutane da aikata ayyuka na gari-gari, sa'an nan kuma ku manta da kawunanku, alhali kuna karanta littafi, shin ba kwa da hankali ne? Duk da wannan aya ta ɗauko bayanai ne akan Bani Isra'il, amma ta shafi kowa wadda ke da wannan siffa na umarni da aikin ƙwarai da kuma wato ainihin hana kansa wannan aiki. To bayan wannan ne sai Allah ta'ala ya ce wasta'inu bisabri, ku nemi taimako. Wasta'inu, neman taimako, bisabri, wato da haƙuri, da haƙuri. Ku nemi taimako da kuma wato ainihin yin haƙuri da kuma mene da yin sallah. Shi yasa wasu malamai suka ce ai bayanin ma gaba ɗaya akan haƙuri ne, domin da haƙuri mutum zai dage ya nisanci duk abin da Allah ya hana. Duk abin da Allah ta'ala ya hana, idan mai haƙuri ne zai iya haƙurcewa ya hana kansa abin da Allah ya hana. Idan mai cikakken haƙuri ne kuma, duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a yi, to zai yi haƙuri, ko yana so ko bai so, ko da jin daɗin rai ko ba da dai haƙuri ya yi wannan abu. Shi sa gaban nan take da muhimmanci ƙwarai, gaba ce ta tarbiyya na mutum ya zauna shi da kansa, ya wa kansa faɗa, ya nemi taimakon Allah, amma ya zanto mai haƙuri, haƙuri da dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman sallah. Saboda duk wanda ya haƙuri ya yi sallah yadda aka sa shi, to sallah za ta rage mai dukkan sauran ayyuka. Kai sallan asuba a cikin sahu, musamman a ce kafin a kira sallah kana masallaci, kana tunanin wannan yinin ya za a ƙare ta, kana neman yardan Allah a wannan yinin fiye da abin da ya gabata, da kuma farawa da sallah a cikin jam'i da nishaɗi.
Da kuma tsare sallan, saboda shaidan yana da sharri da yawa. Sai ka zo ka tsaya a sallan, ana ta sallan, har a ƙara sallan ma baka san me liman ya faɗi. Da zai karanta Falaki da Nasi, suran da kowa ya sani, sai ka an tambaye ka sai ka ce baka san me liman ya karanta. Kuma shaidan na haifar da wannan. Ba dole ba ne sai ka san surorin da liman ya karanta masu tsawo baka san su ba. Amma ƙananan surori da kowa yau da kullun ya san su, a ce an yi sallah na bayyana baka san su ba, kaga ka zo ka tsaya ne hoto kawai a sallah. Ana sallah kana ta tunani, man ka ba mota ya za ka yi, shin abin nan za ka je ne ka sha mai ko za ka hau motan kasuwa? Kana sallah kana tunanin cefa ne, hajiya ta je kasuwa ta ce abubuwa sun yi tsada, to yanzu ga ranar cefa ne ya kai gobe ne za a je, to kana sallah, kaga akwai matsala. Kuma duk yana faruwa da mu. Sallah nutsuwa za ka kawo lahira gaba ɗaya, ka nuna cewa wannan sallan ta yi in ka yi ta da sallan da za a yi na gaba sallan ka ne za a yi. Liman ya tsaya a gaba amma sallah. Sa'annan duk wanda ba wai ka gane shi ba ne kafin ku shiga sahu, bai kamata kana sallah kama gane waye a daman ko a gun gaba, saboda nutsuwa da mai da hankali ga sallah. To shi sa haƙuri zai baka daman ka nisanci duk abin da Allah ya hana, kuma ka aikata abin da Allah ta'ala ya ce ka. Sa'annan haƙuri shi zai baka daman ka yi haƙuri da ƙaddara abin da Allah ya ƙaddara maka. Ba ka tunanin kowa na abin da ya mallaka, ina ruwanka da abin da ya mallaka? Idan ya hau jirgin sama to ina ruwanka? Ka san aka san yanzu akwai masu jiragen sama, ana wannan subsidy, jirage suke hawa, yadda ka san kana hawan babur ko mota haka shi yake hawan jirgi. Ya zo ya fakin ɗinta ya biya kuɗi, ya je ya hau ya sauka abinsa, bai ma san ana cikin wannan matsala ba, ba shi yake biya ba. To kai ba ruwanka da kai, ka yadda da kaddara, ka yadda da abin da Allah kuma ya ishe ka, kuma ka wadata. Sa'an nan ka haƙuri da jama'a, wannan shi fi wahala. Jama'an da ke kewaye da kai, na daga iyali, Allah ya jarrabe ku da wani abu, ko na yawan dukiya, ko na ƙarancin dukiya, ko na yawan 'ya'ya, ko ƙarancin 'ya'yan, kuma babu 'ya'yan gaba ɗaya, duka jarrabawa kala kala, sai kai haƙuri. Kai haƙuri da makwabcinka, kai haƙuri a masallaci, kai haƙuri a gida, kai haƙuri a ofis, duk abin da ya haɗa ka da ɗan adam kai haƙuri. Duk yana cikin wannan. Ku nemi taimakon Allah, wato da haƙuri da kuma tsayi da sallah. Tsayi da sallah. Shi yasa akwai alaƙan haƙuri da tsayi da sallah. Saboda tsayi da sallah ma ba zai tsayu ba sai mutum mai haƙurin gaske. To shi yasa za ga ayoyi ne wanda ke gajejjeru amma kuma sun tattara abubuwa masu yawa a cikinsu. Kaga sallah, idan kana yin sallah, kana son sallah, kana aiwatar da sallah, to ba farilla ba har nafilfili za ka dinga jin daɗin yin su. Mutane suna bacci cikin dare lokacin da bacci ya fi daɗi, saboda son ka na sallah da haƙuri sai ka tashi kai sallah. Ana sanyi wajen alwala, baka da ruwan zafi a gidanka ba hita, sai kai alwala, sai kai sallah, saboda sallah tana da girma. Ana zafin rana za ka yi sallah, ana lokacin da ake ta abubuwa na walha za ka yi sallah, kana matafi za ka yi sallah, baka da lafiya kana tunanin sallah. Duk yana cikin abin da ke sa ya zanto mutum yana da alaƙa na kai tsaye da sallah, saboda ita za a so ba auna gobe kiyama. Allah ta'ala ya sa mu je da sallah mai kyau. To Allah ta'ala ce wasta'inu bis sabri was salati, sai Allah ta'ala ce wa innaha, wannan damirin malamai suka ce za ta koma kan sallah. Wa innaha, lallai ita sallah, la kabiratu, tana da girma, kabira ce, babba ce a cikin dukkan ibada bana tauhidi babu kamar sallah. Shi yasa sallah ba a ajiye ta har sai mutum ya mutu. Zakka in ba ka da kuɗi, musamman yanzu a Najeriya ba kowa ne zai zakka ba. Sai ga mutum ustazu ne da ɗan motarsa yar gura-gura, amma ba zai iya zakka ba saboda ba komai a cikin account. Ba dole ba ne sai ka tara ko abun gona ko kuɗi ko abin da ya zanto na su gwal ga iyayenmu masu gwal wanda ya kai zakka, ko dabbobi, shanu, raƙuma, duk idan ka kai kana da nasimin su za ka yi zakka. Amma in baka da shi ba zakka a kanka.
Wani har ya mutu ya shiga firdaus baya da zakka a kansa. Haka nan a haji, wani har ya mutu ba zai je haji ba, ba za a tambaye shi haji ba, don ba bai tara ba ne. To azumi shi ma dai ana iya samun sauƙi ga wanda ba zai iya ba, ko don tsufa ko don ciwo wanda ba zai warke ba, wanda yana wahal da shi azumi sai ta ciyar. Amma sallah ba yadda za ka yi ba kai sallah. Ko mutum yana asibiti zai mutu, yana cikin tsananin ciwo, yana da rai ya sani shi, to zai sallah. In bai sallah ba ya yi laifi, dole sallah. Shi yasa tana da girma a wajen Allah. Wa innaha lakabiratun, tana da girma. Shi yasa ita karɓo ta aka je aka yi. Manzo sallallahu alaihi shi da kansa ya je karɓo sallah. Duk sauran rukunan wahayi aka yi, amma shi can ya je karɓo ta da kansa. Kuma 50 ne, Allah ta'ala ya maida ta 5, kuma ya ce ku je ku yi 5 ɗin za a ba ku ladan 50. Domin da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi 50 ya taho da ita, Annabi Musa ya ce da shi ka koma. Kasa Annabi Musa ya gwagwarwa da Fir'auna, ya san mutane da kyau, ya ce ba za su iya ba. Ya koma aka rage 5 ta zama 45, ya ce a koma 40, a koma 35, a koma 30, a koma 25, a koma 20, 15, 10, 5, 5 ɗin ma Annabi Musa ce koma ba za su iya ba. Ya ce ai da kunya sau 9. Kaga waɗansu Allah ya musu falala wajen kunya. Shi yasa Fulani suke da matsayi babba. Cibladan. To kaga 5 ɗin nan sai Allah ta'ala ce to tunda bai dawo ba mai neman rage, to ayi 5 ɗin zai ba mu ladan 50. Shi yasa take da girma. In kai sallan asuba ɗin nan da muka ambata 10 za a baka. Sallan asuba 10. Kai da a ce 50 aka karɓo, yanzu ba wani abin nan ko ladan nan zaka samu ya tsufa saboda yawan sallah. Duk minti 25 sai kai sallah. To sai nake tunani wata rana ce to yaushe za a yi bacci? Kaga akwai matsala kenan. Ya ta a tattara su da rana, tattara su da rana kuma kowane minti 15 sai an yi sallah. Kaga ƙaryan bature a ofis da za a kira sallah ya ki zuwa wai yana fayil. To in minti 15 biyar ne to kaga ai duk aka mana sauƙi aka ce a je kawai a yi 5 ɗin ladan 50. Tana da girma sallah. Da kabiratun sai Allah ta'ala ce illa alal khashi'ina. Wannan girman ba mai sanin girmanta sai mutane masu jin tsoron Allah su suka san girman sallah. Shi yasa zaka samu mutum yana cikin jama'a ana kiran sallah za ga ya bar jama'a kawai ya kama hanyar masallaci. Tun kafin a kira jikinsa ya so bashi, tun kafin a kira. Ko ba zai taɓa jin daɗin sallah ba sai a masallaci. Wa'annan su suka san girman sallah. Da su Allah ta'ala yake cewa anan wato tana da girma amma fa akan masu jin tsoron Allah, masu khushu'i. Allah sa muna cikin su. Alladhina yazunnuna annahum
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
To wayancan da aka ambata ɗin nan masu neman wato ainihin taimakon Allah da yin sallah da kuma haƙuri da haƙuri da yin sallah, haƙiƙa su suka san girman sallah. Sai Allah ta'ala yake bayanin su wane ne domin a san su. Sai ce allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne waɗanda suke da yaƙini, domin zannu anan ma'anansa yaƙini. Su suke da tabbas, suke da tabbaci, sun tabbatar suna da yaƙinin cewa lallai za su sadu da Allah. Kaga wata shaida aka musu babba wadda mutum ya kamata ya ƙarfafa wannan shaidan wa kansa, ya tabbatar cewa akwai saduwa da Allah. Bai yiwuwa Allah ya kawo ka duniya ya ce za ka dawo ba za ka ce kai ba za ka dawo ba, ba taɓa samun wanda ke dawo ba. Kullum suna tuna cewa ya Allah muna sanar tabbas za mu sadu da kai, lokaci yana zuwa, yau ne gobe ne, amma tabbas akwai saduwa. To wannan yana sa mutum ya rage barna da sabo da rage buri burace buracen duniya. To za ka sadu da Allah baka sani ba ko an jima, to za ka so ku sadu kana cikin barna? Ba za ka so ba.
Wannan saduwa da Allah yana ƙara mutum imani, yana haɓaka imanin mutum ko da yaushe. In aka ce za ka sadu da shugaban ƙasa nan da awa ɗaya, ai shirye-shirye za ka dinga yi. To yaya, me za ka ce mashi, da me za ka fara, da me za ka ƙara? Za ka sadu da Allah baka shirya ba? To shi sa Allah ta'ala ce su wa'annan wanda suke ba ma sallah girmanta, suka san girman sallah, su ne alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, suna da yaƙini, suna da tabbaci, sun tabbata lallai akwai haɗuwa da Allah tabaraka, za a san da abu na biyu, wa annahum, cewa su sun tabbata su ɗin nan ilaihi raji'una, za su koma wajen Allah. Kaga akwai komawa, akwai saduwa. Wasu za su ce to me yasa aka faɗi ambaton saduwa kafin koma? Yaƙini ne za ka yi cewa za ka sadu, ai tun yanzu ne za ka yadda za ku sadu da Allah. Ai koma hakan lokacin kana komawa ba zaɓin ka ba ne. Ai da ni da ku da kowa ba wanda sarar zai koma. To amma kullum kai ka dinga hararo cewa to yanzu da a ce cikin daren nan ba zan kwana ba, wani irin haɗuwa za mu yi da Allah, me zan ce ma Allah a kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ka ga babban magana. Sai mutum ya ɗauko casbi sai istighfari, idan mai casbin ne, idan ko mai yi ne da yatsa shi ma ya ci gaba, ka dai wani abu. Ina fata an gane. Eh, ko da kina ga kila dan ba casbi ne da shi ba. Ala'ayi halin ka dai girmama wannan abun kuma ka nemo yadda za ku sadu lafiya. Idan wani kawa laifi marmaza a zamanin waya, wani eh to ba abun ba akwai alama a yafe mana. Yanzu aka ce mutum daren nan zai mutu, in yi dinga wayan ya neman yafiya ba sai unit din shi ya kare ba da istighfari, ai baccin ma ɗauki zai. Ai Allah ne mana sauƙi, ya kawo mana wato ainihin nutsuwa da mantuwa. Sai ka ga yanzu nan mun kai mutum makabarta mun binne shi a ɗan ramin nan dai, ba zai ƙara dawowa ba, za a ƙara ganin shi ba. Amma saboda ƙarfin halin ɗan adam sai ya dawo ya manta ya so mu saɓo. To wani ma ba wajen yana satin hansar ba, a nan wajen, a nan wajen, a nan Abuja ma. Wanda ke Abuja a yi abu za mu manyan beraye. To al'ayi halin wannan tunanin haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma cewa za mu koma wajensa yana sa imanin mutum ya ƙaru. Kuma su ne waɗanda suka san girman sallah. Allah ya sa muna ci. Na ya bani Isra'il.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
To, bani Isra'il, bani Isra'il su ne kamar muka ambata can baya, jikokin Annabi Yaqubu alaihi salam. Suna da girma, mutane ne wanda Allah ta'ala ya girmama. Allah ya musu ni'imomi da yawa, amma da yawa yawan su ‘yan butulci. Bani Isra'il suna wahal da duniya har yau. Allah ta'ala ce ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'ila, uzkuru ni'imati, ku ambaci ni'imomi, ni'imati allati an'amtu alaikum, wa'ida na muku wa'annan ni'imomi. Shi da kansa Allah ne ya musu ni'imomi. Ku ambaci, ku tuna wa'annan ni'imomin da na yi muku. Ni'imomin da Allah ya bani Isra'ila suna da yawa. Za mu zo kan ayoyi daban-daban wanda suke biye masu bayanan wa'annan ni'imomin masu yawa da Allah ya musu. Daga ciki kasan ɗan adam yana son ya ci ya sha mai kyau. Ɗan adam yana son wannan. To Allah ya musu wannan. Ba sai sun je gona ba, saukar musu abinci ake. Yanzu a Najeriya za su saukar wani abinci, mai na ruwanka da wani subsidy, mai na zaka ba da zaka je kana gida abinka ka kwashi girki mai kyau. Ba yawan fita ba ne na nema yake jawo halan mai ladan. Kana gida baka fito ba, yana zaka sha wahala? Ai ba wahala da zaka sha. Allah ya musu ni'imomi.
Allah ta'ala ce wa zallalna alaikumul ghamam wa anzalna alaikumul manna was salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Daga ciki Allah tabaraka ta'ala ce bani Isra'il ya saukar musu da wato girgije na ruwa ne ya rufe su, ya lulluɓe su, ana tsananin rana amma su suna ƙarƙashin inuwa da aka yi musu na jin daɗi na nema wanda fi AC, iska na Allah mai sanyi. Sa'annan Allah ta'ala ya saukar musu da man. Malamai da suka ce alman ɗin nan wasu abinci ne na zaki na alewa masu zaki kala-kala wanda ba sa ɓata haƙuri, ka dinga shan zaki kawai. Wasu ba zaki ne kawo su Abuja ba suka ce da maiko. To kayan zaki kala-kala wanda ba zai cutar ba, duk Allah ta'ala ce shi ya saukar musu. Wasalwa da salwa, malamai suka ce gasassun kaji. Duk wani tsuntsu gashashe ya shiga ciki, ya ji yaji, ya gasu da kyau, ba zai cutar da kai ba. Ka sha zaki, ka ci maiko, ga ruwa mai sanyi, ga kana waje mai sanyi. Suka ce ba sa so, su noma za su a ba su tumatir da albasa. Bani Isra'il, ai in ka dinga karanta abin da Allah ya yi musu, wato ka san ‘yan butulci ne bani Isra'il. Tun a duniya Allah ya musu wata karamar aljanna tun suna duniya, amma suka shure, suka barar. To shi sa Allah ta'ala adan ya ce ya ku bani Isra'il, ku tuna fa ni'mati allati an'amtu alaikum, ni'imomi da dai muku wanda za mu zo gaba gaba muna jin su, da kuɓutar da su da aka yi a hannun Fir'auna, irin yadda ya gallaza musu, ya yanka yayansu, duk za mu zo mu ji labari. Amma duk da haka yan butulci. Ni ne muku ina neman da kaina in ji Allah alaikum, wa anni faddaltukum ala alamin, sa'annan na fifita ku akan talikai ga baki ɗaya na wannan zamanin. Duk da malamai suna tsaida falalansu a zamanin su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ai mai falalan da ba ma bani Isra'ila, shi ma duk za mu yi bayani a zamanin su su ne. Amma da aka tsallako wannan zamanin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ƙarya ne, mu muka fi kowace al'umma falala. Ko bani Isra'il suna bayan mu, saboda an turo mana shugaban halitta gabaki ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al'ummarsa ta fi kowace al'umma, ta yi bani Isra'il. To amma a zamanin da aka yi masu ɗaukaka da girma, duk wani annabi nasu, duk wani saƙo a wajen su yake, duk wani ɗaukaka nasu, duk wani girmamawa, duk Allah ya musu. Amma duk mutanen nan ba gashi ba, su ne yanzu suke wahal da mu a Palestine, su yi ta kashe yara, su yi kashe mata, ana ba su haƙuri suna ƙi, amma sun so maganin iyakansu. To shi sa darasi a wannan aya shine duk wanda Allah ta'ala ya wa ni'ima, to kare shure wannan ni'ima, ya gode ma Allah, domin Allah yana sane. To mu ma yanzu da Allah ya mana ni'ima, ni'imar ta fita su, ni'imar musulunci, ni'imar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala gobe kiyama shine kadai zai iya magana wa Allah ta'ala wajen ayi hukunci, kuma da mu za a so mu hisabi, mu za mu so mu shiga aljanna. Wayannan ni'imomi ne Allah ya mana. To kar mu yi butulci irin nasu, mu ta gode ma Allah, mu ta koyi da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kar mu fifita shi akan, kar mu fifita wani akan bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin butulci ne shi ma. Wattaqu yawman.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
To ga abubuwan da za su sa mutum ya zanto mai gode ma Allah. Daga ciki, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin.
Ya al'umma na musulmai, mu ji tsoron wata yini wadda a wannan yinin babu wata rai, babu wata rai ko da wasa wadda za ta wadatar da wata rai, babu, babu. Duk girman rai ba za ta iya wadatar da wata rai ba. Duk matsayin mutum a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai iya wadatar da wani ba a wannan yinin. Shi yasa ba maganar dangantaka cewa ni dan wani shehi ne, ko dan wani malami ne, ko dan wani liman ne, ko kai liman din ma, ko kuma kai ladan ma, ko kuma kai wani mai matsayi addini, babu kawai. Ranan da an je kawai ba wadatar da wani, kowa za a ƙirga mai aikinsa a bashi. To shi yasa wannan yinin tana tafe, mu dinga tunanin wannan yinin, taruwa za a yi gaba ɗaya, kowa yana gaban Allah yana tsaye. Daga tun zamanin Annabi Adam alaihi salam. To ko Najeriya aka ce za a tsaye da mu a waje ɗaya, ai ba ƙaramin mushkila ba ce. Allah ta'ala ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wata yini, la tajzi nafsun an nafsin, ba ran. Abubuwa guda huɗu ne. Abu na farko, rai ba za ta wadatar da ƴar uwarta ba a ranar, ba za ta iya yi mata komai ba a ranar. La tajzi shay'a, komin kashin abin ba zai yi ba. Abu na biyu, wala yuqbal minha shafa'a, sa'annan wata rai ba ta iya ceton wata rai a wannan yinin. Kul ka yadda wani zai ce wai zai cece ka, wallahi ya yaudare ka ne, shi karan kansa bai san yadda za a yi da shi ba. Akwai ceto, ba ƙarya ba ne, amma wani shi yanzu ya ce maka shi zai cece, ƙarya ke yi. Kar ka ji tsoron ce mashi ƙarya ke yi, duk girmansa, duk rawaninsa. Amma ceto gobe kiyama, man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Babu wani ceton za ka yi sai Allah ya yi izini. To yaushe ka san kai za ma izini? A wani gari aka yi maka kai ne za ka yi ceto? Abubuwa da dama za su yi ceto, akwai ceto, amma kul ahir wani ya rikita kai ce maka wai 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 shi yana da wani ceto, ƙarya yake. An rikitar da mutane da wannan ka'ida ta ceto ta ƙarya, har ma waɗansu suna ba da aljanna ta ƙarya. Wallahi ka shiga rikici, ba aljannar Najeriya ba. To saboda haka ba maganan cewa wani ya ma wani alkawari, amma ceto na nan ka'ida ce. Ranar alkiyama Allah ta'ala zai ba da izini, abubuwa da dama za su, wanda uba zai ceci ɗansa, ɗa zai ceci, Qur'ani zai ceto, wani makwabci zai, duk wanda Allah ya ba ma izinin ya ceci wani duk zai. Allah ya mana da sauƙi a ranar. To abu na biyu kenan, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala yuqbal minha shafa'a, ba za a karɓan mu wani ya ceci wani ba, bi ba sai dai wanda aka wa izini. Wala yukhadh minha adl, sa'annan a ranan ba fansa, ka ce wai ni ina da yawa barin fanshuwa ne, babu fansa, kowa ta kansa yake. Abu na huɗu, wala hum yunsaruna, ba kuma taimako. Rana zuwan taimaki wani a rana babu shi. Duk fa abin da za a fi sai da izinin Allah fa, ba ɗaya da za ka iya. Ka tashi tsirara, ina maganin kuɗin da ka tara a Najeriya? Ai babu, ai ba maganin gida, ba maganin ofis, ba maganin kai ne famsek, ba maganin kai ne waye, turanci duk ya ƙare, kuɗin ma ya ƙare, ibadan ma ba a sa ka ba ranar, ba za a ma karɓa ba. In kai ustazu ne gwanin sallah, to sallah ta ƙare, yau kawai sakamako za a yi. Bisa duk wata dama da kake da shi na sallah, duk wata dama a lokacin sallah kai sallah. Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu sallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.